Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Idan muke karanta muku littafin Jiki da Jini wallafar Hadiza D. Auta. Masu manyan wayoyi har da ma ƙananu suka shiga haɗa lissafi, kai tsaye lissafinsu ya zo daidai da juna, don kuwa kuɗin sun kama naira 146,000. Alƙalin ya gyara zamansa tare da muskutawa sannan ya ce, to su ne adadin kuɗin da Babale zai baiwa yarinyarsa a matsayin hidimar da aka yi da ita tsawon shekara 2, ba tare da an tsaurara masa ba, don haka ya biya su lakadan a gaban kowa yanzu kafin taron nan ya watse. Idan kuma ya nemi alfarma a ɗaga masa lokaci, za mu ba shi kwanaki 3 ya kawo su. Idan kuma hakan bata samu ba, dukkan abin da aka yi masa shine ya janyo wa kansa. Ya ɗan tsahirta sannan ya sake cewa, sannan a yadda yarinya ta faɗa, na ji ta ce ɗakin da take ciki sai da ta siyi wani sashe daga cikinsa, to shi ma za a fitar da haƙƙin baban yarinyar da ke ciki ta zauna a ciki a matsayin 'yar rainon da ke zaune a gidan su uban 'yarta, saboda a shari'ance wajibi ne ya bata muhallin da za ta zauna sai ta yaye yarinyar sannan muhallinsa yake zama nasa. Don haka kuɗinta da aka karɓa a raba shi 10 a bata kashi 2 a matsayin wahalar da ta sha wurin kulawa da 'yarsa. Shigowar ɗan Hajiya ɗakin ne ya sa alƙali tsagaita maganar da yake yi, saboda hannun da ya ga ɗan Hajiya yana ɗagawa alamun yana da magana. Alƙali ya ba shi damar yin magana cike da karsashi. Ɗan Hajiya ya ce, ranka ya daɗe, ni da mahaifiyata mun kashe wa Aisha kuɗi sosai a lokacin aurenta. Saboda haka ni da ita mun bar wa Aisha kuɗin duka, idan har Delin ta biya a bar wa Aisha su gaba ɗaya halak malak. Nan take wurin ya hautse da surutun yabawa ga ɗan Hajiyar, yayin da Baba Delu ta fara muzura ita da 'ya'yanta, don sun san babu ta inda za su samu wa'annan kuɗaɗen da ake ta loda musu a lokacin. Sai da mai unguwa ya ce a yi shiru sannan kowa ya yi tsit. Alƙali ya ci gaba tambayar ɗan Hajiya nawa ne adadin kuɗin da suka kashe, kai tsaye ya ce aƙalla za su fi 200,000. Baba ta kurma ihu tana faɗin, na rantse da Allah ba ni na ci kuɗin nan ba. Alƙali ya haɗe fuska sannan ya ce, daman ba cewa aka yi ke kika ci ba ai, duk shirin da kika yi har aka ɗaura auren da bai halasta ba ne, tunda kina sane kika bari ya kashe kuɗinsa ya aure ta bayan kin san tana ɗauke da juna biyu. Dole Baba ta yi gum tana haɗiyar yawun wahala tare da muzurai. Ana haka sai ga wani likita ya shigo yana miƙa wa alƙali wani fayil, ya karɓa tare da janyo medical glass ɗinsa ya saka, sannan ya ciro takardar da ke ciki yana dubawa na ɗan lokaci. Bayan ya ƙare dubawa ne ya miƙa wa mai unguwa yana faɗin, alhamdulillah, yarinya dai ‘yar Babala ce, saboda DNA test ɗin ya tabbatar da cewa ita ɗin jininsa ce ba ƙarya ba, don haka yanzu zance ya ƙare gare ku, ku fito da kuɗin da aka ce ku biya. Ke babar su ke ce 1,100,500. Babala kuma shine mai 146,000 bayan kuɗin ɗakin da za a cire wa yarinya muhallin da za ta yi rayuwa a ciki. A nan aka yi lissafi tiryan-tiryan. Gaba ɗaya kuɗin da za su biya Aisha da ‘yarta naira 2,783,000. Cikin su Baba gaba ɗaya ɗoruruwa saboda firgici da tashin hankalin da suka shiga. Cikin ƙunar baƙin wake Tambari ya ce a sa gidansa a kasuwa, idan an siyar a cire wa Aisha kuɗinta, su kuma su je su kama haya da sauran canjin. Baba Delu sai sharar hawaye take yi da kumburarriyar fuska, amma ko a jikinsa dan yayi da na sanin biye musu da yayi aka yi ta cutar da marainiyar Allah. Saboda kwata-kwata bai san da wannan rufaffen sirrin ba har sai da Aisha ta faɗa. Dan banda Sunusi a cikin su kaf babu wanda ya san da wannan labarin. Shine dalilin da yasa suke marawa Baba Delu baya suna cutar da baiwar Allah. Duk da daman can akwai adawar 'yan uba da ke saman kansu yana yawo. Wannan shawara da ita aka tsayo, sai dai ita Aishan sam hakan bai yi mata daɗi ba, don a ganin ta siyar da gidan ubansu tamkar wani sabon tonon silili ne. Shi yasa ta so ta yi magana amma mama ta hana ta, dole ta yi shiru tana sharar kwalla, don ita kan ba ta farin ciki a ce gidansu ya tarwatse ta sanadinta. Haka taron ya watse da nufin siyar da gidan a biya Aisha kuɗin talakadan. Bayan sun fito ne Sadiq ya gayar da mama, Aisha ma ta gaishe shi ya amsa ba yabo ba fallasa, kai tsaye ya shiga motar sa yayi gida, dan daman kawo su Babu da ya so ya zo. Saboda dole sai ya je sannan za a fito da su, ko zuwa bai taɓa yi ba. Su Babu da kam suna tafa zuwa gidansu ana yi musu sowa, yara da manya suna ta yi musu dariya saboda ganin raunukan da ke fuskokinsu kowa da kalar nasa. Dan ita Jamila leɓanta ma ya kumbura suntum, idanta ɗaya ma da taban jini a ciki. Sunusi kam saboda tsabar haushi barin unguwar yayi, su ne kawai suka je gidan. Sufi kuma banda salati da hailala babu abin da yake yi.
Saboda tunanin ta ƙare musu, duk da ya san Hajiya mai abinci ba za ta iya canja shi daga matsayin yaronta ba. A ransa ya ce, Allah ya so ni, dama can ba a nan nake kwana ba. Suna shiga gidan suka yada zango a tsakar gida, don ko tabarma ba su nema ba, kowa ya baje a ƙasa. Suna nazarin irin ƙobar da suka sha a hannun 'yan sanda. Jamila ta kalli Baba Delu tare da tuno ihun da ta yi a lokacin da ana jibgarta. Babu shiri ta fashe da wata arniyar dariya har da riƙe ciki. Tambari yayi saurin kai kallon shi gare ta cike da mamakin dariyar da take yi a wannan yanayin bakin cikin da suke ciki. Jamila ta miƙe tana rufe kumburarren bakinta ta ce, "Na bari dan Allah, wallahi wani abu na tuna." Tana magana tana kallon Baba, ita ma ita take kallo, kuma ta gano abin da take wa dariyar. Sai ta dan murmusa sannan ta ƙara haɗe fuska kamar bata taɓa yin dariya ba. Dan ita da kanta ta san tabbas ta bar tarihi a station, saboda ihu take yi iya ƙarfinta tana kiran sunan uwarta da ubanta akan su zo su kawo mata agaji. Sufi ya miƙe yana faɗin, "To ni dai na tafi wurin Hajiya domin na nemo abincin da zan jefa wa busasshen cikina." Baba ta yi saurin wurga masa wata uwar harara sanan ta ce, "To ganta lalle, ai sai ka jira mu kai ƙarshe ko? Idan aka siyar da gidan nan, ai sai ka zauna Hajiya ta baka ɗaki a gidanta tunda kana da gadonta." Sufi ya kalli Jamila ya ce, "Ni kam na rantse da Allah yunwa nake ji. Kun ga tafiyata, domin ba zan zauna wahala ta karna ba, ban ji ba ban gani ba. Haka kawai kun janyo wa mutane jafa'i, sannan za a ce za a damu mutane da tsaurin ido, bayan kuma an gama zuba abin kunya a gaban mu an sha ihu a station." Yana faɗar maganar yana tafiya tare da ware hannuwa da juya mazaunai. Tsabar haushi ya sa Tambari miƙewa ya fice a gidan. Haka suka bar ta zaune tana karanta wasiƙar jaki. Jamila ce kaɗai ta ji ɗan tausayinta, ta zo gabanta ta zauna tana faɗin, "To yanzu Baba, idan aka sayar da gidan nan ina za mu koma?" Baba ta yi banza da ita kamar bata ji ta ba. Cike da jin haushi ta miƙe ita ma ta bar mata gidan. Aka bar ta ita kaɗai, zuciyarta kamar ta tarwatse saboda baƙin cikin da ya yi mata yawa. Ta ɗauki lokaci a haka sannan ta numfasa da ƙarfi ta ce, "Lallai na yarda ɗan hakin da ka raina shi yake tsokane maka ido. Ban taɓa tunanin yarinyar nan bala'i bace a gare mu sai wannan lokacin. To idan sun san wata ai ba su san wata ba. Don wallahi asiri zan musu dukkaninsu su bar maganar kuɗin nan. Don wallahi muddin muka sayar da gidan nan watan tonon asirinmu ne ya kama ni da 'ya'yana. Dan babu makawa dole zaman mu ya ƙare a garin nan. Ko kuma zan samu a bani fallon ɗakin inna da ta mutu ta bar mana gado? Oni Delu, wannan jarrabawa ina zan kamo mata." Aisha kamu suna komawa gida, mama ta saka ta a gaba da faɗan ko da wasa idan ta ce musu ta yafe kuɗinta ta sani ranar babu ruwanta da ita. Tsoron wannan maganar ya sa ta canza niyyar da ta yi akan da ta je gida za ta ce da su ta yafe musu kuɗin. Kar a siyar da gidan su ci gaba da zamar su kamar da. Mama ta nuna mata wannan hukuncin shine daidai da su, ko za a samu su rage abin da suke yi, duk da ba don son ranta ba, amma a hakan ta gamsu da zancen mamar saboda ta san ba za ta ɗora ta akan hanyar da bata dace ba. Kwanaki biyu tsakani aka shigar da gidan kasuwa, don tun daga ranar ma Aisha ta daina kwana a gidan, sai dai har lokacin kayanta suna ciki. Aka kai ƙarshe gidan zai yi miliyan 3.5 idan aka cire ɗakin Aisha, aka biya kuɗin lakadan, sannan suka nemi alfarmar wanda ya siya ya ba su haya, za su dinga biya duk shekara. Babu musu ko ya amince. Aka ɗauki kuɗin Aisha aka damƙa mata a hannunta a gaban kowa, ta nuna farin cikinta sosai har da su godiya, amma tana dawowa gida ta fara kuka kamar ranta zai fita. Mama ta ƙyale ta har sai da ta yi san ranta, sannan ta haƙura dan dole. Saboda kuka Amina ta fashe mata da shi, tun tana lallashi cikin arziki har ita ma ta bi sahunta, sai a lokacin ne ta yi shiru saboda ba ta son ganin kukan Aminan. Daren ranar Hajiyar ɗan Hajiya ta zo gidan tana roƙon Aisha akan ta yi haƙuri da abin da ta yi mata. Aishan ta nuna mata babu komai ya wuce, ta yi musu godiya akan ɗawainiyar da suka yi mata a rayuwa. Ganin wannan damar Hajiya ta ce da Aisha, "Ɗan Hajiya ya ce na gayar da ke kafin ya zo da kansa. Saboda tuni yake ta kulafucin dawo da ke ɗakinsa, amma rantsuwar da na yi masa ce ta hana shi zuwa da wuri, amma yanzu ni da kaina na amince ya dawo da ke gidansa. Ku ci gaba da zaman ku kamar baya." Aisha ta yi shiru tana murmushi ba tare ta ce komai ba. Sai jin muryar mama suka yi a sama tana faɗin, "Ai Hajiya, tuni Aisha tana da mijinta, Allah ne bai nufa za a yi auren da wuri ba. Yanzu tana ɗakin mijinta ma." Hajiyar cike da sanyin jiki ta ce, "Inna lillahi, ashe na yi wa ɗan Hajiya baƙin ciki, don wallahi tun bayan lafawar rikicin nan ya yi ta roƙona a kan na bar shi ya dawo da ita. Ganin matarsa da ciki yasa na ce ya jira sai ta haihu, kafin lokacin komai ya yi sanyi sai su daidaita kansu." Mama ta yi murmushi mai ɗauke da ma'anoni sannan ta ce, "Allah sarki, ai tun lokacin ita ma ta yi mijin, yanzu haka wannan freezer ɗin da kike gani shine ya kawo mata domin ta yi kasuwanci, bayan kuɗin da ya bata domin ta kula da kanta da ‘yarta." Hajiyar ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta miƙe tana faɗin, "To Ubangiji Allah ya sanya alkhairi kuma ya sa gidan zama ne idan an je.
Ai mu Aisha ta mu ce har kullum muna yi mata fatan alkhairi wallahi. Allah ya kawo miki sauyi na alkhairi a cikin al'amuranki. Mama da Aisha sai amin amin kawai suke ta faɗa. Har sauran gidan suka raka ta suna yi mata godiya sannan suka dawo. Aisha tana kunshe dariyarta ta ce, "Mama, da kin bari na koma gidan ai, kin ga suna sona da yawa." Mama ta wurga mata harara sannan ta ce, "Ai wallahi idan har kika ga kin koma gidansa to ki tabbata Allah ne ya kaddara, amma ba da san raina ba. Ga inda ake nuna muku hanyar lafiya ki bi kina wani zancen banza." Aisha ta yi shiru da bakinta ta shige ɗakin Amina, saboda ta san muddin aka ci gaba da bitar zancen nan rayukansu duka sai sun ɓaci. Don ita har zuciyarta ta gamsu da haɗin ya Sadiq da Aminar, kuma tana hango mugun dacen da suka yi da juna muddin aka yi musu auren. A ɓangaren Baba Delu kam tun lokacin da suka miƙa wa Aisha kuɗin suka koma shiru-shiru a cikin gidan nan, kowa harkar gabansa kawai yake yi, babu ruwan kowa da kowa. Saboda shi Sunusi haushin abin da budurwarsa ta yi masa ne ya shafi kowa, domin kuwa ci masa mutunci ta yi tare da zage shi tsaf shi da Baba Delin duka. Sannan ta ce da shi ko a hanya ya nuna ya santa sai ta tara masa jama'a, ballantana ya ce wai zai aure ta. Wannan dalilin ne yasa baya wa kowa magana a cikin gidan nan, saboda haushin kowa yake ji. Sufi kam tun da ya tafi bai sake waiwayo gidan nan ba, ballantana ya san tsiyar da ake shukawa. Tambari ma daga Baba Dela har Sunusi bala'in haushin su yake ji duka, saboda haɗa kai da suka yi wurin cutar da Aisha, hakan ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba, dan yadda yake jin tsanarsa a ransa, ko Babala da yayi aikin baya jin tsanarsa haka, saboda shi ya jingina al'amarinsa da ƙwayoyin mayen da yake sha. Sannan dukan da aka yi masa har yanzu yana can asibiti ƙarƙashin kulawar 'yan sanda, da nufin idan ya ji sauƙi za a yanke masa hukuncin haddin bulolinsa. Dalilin da ya sa ya ji haushinsa ya ragu a zuciyarsa kenan, amma duk da haka baya jin zai iya zuwa wurin Aisha ya bata haƙuri akan abin da ya yi mata cikin rashin sani. A haka suka ci gaba da gungura sauran rayuwarsu a cikin gidan, babu daɗi kuma kowa ta kansa yake yi. Bayan komai ya lafa ne, Hajiya ta matsa wa Sadiq ya je ya sanarwa da dangin babansa maza ya samu matar aure. Cike da jin daɗi kuwa suka garzaya neman masa auren Amina, amma kuma har lokacin ba su taɓa zama wuri ɗaya da nufin hira ba. Amma kowa ya gamsu da zancen, duk da mama har lokacin ta fi so wa Aisha shi akan Amina. Cikin karamci aka karɓe su hannu bibbiyu suka ba da kuɗin auren su cir, sannan aka saka lokacin biki. Da nufin za ta zana jarrabawar ƙarshe tare da 'yan aji 6 na sakandare, saboda aji 5 take a lokacin. Haka aka ajiye zancen idan yana da ra'ayin ci gaba da karatunta daga baya sai ta yi a gidansa, idan kuma baya ra'ayi sai a sha zaman aure lafiya. Kwanaki 2 da yin maganar Hajiya ta kira mama tana sanar da ita Sadiq zai zo hira wurin Amina. Daga mama har Amina dariya suke yi saboda kallon abin suke yi kamar wasa. Wai karamar magana tana shirin zama babba. Tun da wuri aka gama shirya masa abin tarba, don har ɗakin Sammani sai da ya sha gyara sosai, sannan aka zuba masa ƙamshi kusufa-kusufa kasancewarsa cikin soran gidansu, kuma a nan ne za a yi hirar. Amina kam sai noƙe-noƙe take yi wai ita kunya, saboda tsokanar da Aisha take yi mata tana rufe ido. Aka ta shiga ban ɗaki ta feso wankanta, zuciyarta cike da tunane-tunane akan Sadiq da yanda za ta iya haɗa ido da shi. Aisha ta tsaye a kanta sosai, ta gyara ta. Duk da ita ba gwanar kwalliya ba ce, amma sai ta tabbatar da Aminan ta fito fes, sannan ta fara koɗa ta tana yi mata waƙar ga amaryar mu kyakkyawa. Mama dai iyakarta dariya don an fi ƙarfinta ne kawai ta haƙura, amma da za a bi ta san ranta da Aisha ce da Sadiq ba Amina ba. Bangaren Sadiq kuwa har zuciyarsa bai jin wani ɗauki akan abin, amma kuma baya jin rashin son abin don ya bar wa Allah zaɓi. A haka ya biyo hanyarsa a nitse har ya zo ƙofar gidan su mamaye fakin, sannan ya kira wayar Aisha yana sanar da ita zuwansa. Cike da zumuɗi Aisha ta fito tana gayar da shi baki har kunne cike da tsantsar farin ciki a cikin zuciyarta. Shi dai iyakacinsa girgiza kai kawai, dan shi can dama ba gunin surutu ba ne. Tana gaba yana bayanta har ta ja birki a bakin ƙofar ɗakin Sammani, ta ce ya shiga za ta fito masa da amaryar. Sai da yi mata wani kallon Allah ya shirye ki, sannan ya haɗe fuska ya cire takalminsa ya shige ɗakin. Aisha ta yi wani tsallen jin daɗi, sannan ta yi cikin gidan tana zumuɗin fito da Amina. Mama ta bi su da kallo tana cewa a dai rage rawar kai, dan mace da jan aji aka santa. Amina ta shiga nutsuwarta sosai saboda maganar mama ta shiga jikinta. Hakan ne yasa ta haɗe fuska saboda tana jin haushin idon da mama ta sanya mata tun da safe. Aisha ta riƙo hannunta tana faɗin, "Zo mu je kar ya ga kin daɗe kin ji, amma fa ba zan shiga ba iyakaci na bakin ƙofa." Amina ta ɓata fuska ta ce, "Haba anti." Aisha ta yi hanzarin janyo ta zuwa bakin ɗakin, sannan ta yi mata nuni da ta shiga, ita kuma juyawa ta yi za ta koma ciki. Aminar ta maraice fuska cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ma fa zan dawo Allah." Aisha ta bar ta a nan tana yi mata dariya ta koma cikin gida.
Muryar Amina da ya jiyo cikin wannan salon shagwaba ne ta janyo ya ji faɗuwar gaban da bai san ko na menene ba. Ya ƙura wa ƙofar kallo yana jiran shigowarta amma ya ji shiru. Cike da rashin kuzari ya miƙe ya zo daidai ƙofar ɗakin ya leƙo kansa. Ya hango ta tsaye jikin ginin ɗakin ta rakuɓe tare da zunguro leɓe tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Haka kawai ya ji a ransa ta burge shi sosai. Don har cikin zuciyarsa shagwabarta ta ƙayatar da shi matuƙa. Yana ɗan murmushi sannan ya ce da ita, "Ko ba a shirya wa zuwan nawa ba ne yanzu na koma?" Babu shiri ta yi zumbur tare da jan mayafinta ta rufe fuskar ta cike da kunya. Da kansa ya fito ya riƙo hannunta tana turjewa har suka shiga cikin ɗakin. Sai da ya zaunar da ita sannan shi ma ya zauna. Fuskarsa a washe ya ce, "Shin ko ba Aminar ba ce?" Amina ta yi saurin rufe fuskar ta ce, "An ta Aisha sunana." Babu shiri dariya ta sabace masa ya ce, "Au, sunan naki ne har da sa'anta a ciki?" Amina ta sake rufe fuskarta da gyalen da ke jikinta tana yar dariya. Sadiq ya kalle ta da kyau tun daga kafafuwanta har zuwa saman kanta, wanda ya sha ɗaurin ɗan kwalin Zahra Buhari. Aka fito da gashinta ta baya, wanda aka dunkule shi da ribar a tsakiyar ɗaurin ɗan kwalin ya fito raɗau. Haka kawai ya tsinci kansa da faɗin masha Allah. Amina ta ɗan ɗago fuskar ta kaɗan da niyyar ta kalle shi a sace. Carab suka haɗa ido, babu shiri ta yi saurin dukawa tare da saka tafin hannunta tana rufe fuska. Sadiq kam wannan kunyar tata ba ƙaramin daɗinta yake ji ba. Dalilin da ya saka shi sa ta a gaba kenan da kallo ba tare da wata doguwar magana tsakaninsu ba. Shiru-shiru daga shi har ita babu wanda ya sake yin magana. Sallamar Aisha a bakin ƙofar ne ta sa suka dawo duniyar nazarin da suka lola. A cikin makoshi Sadiq ya amsa mata sallamar sannan ta shigo. Katon tiran da ke hannunta ta ajiye mai ɗauke da ƙayatattun kuloli. Yana ɗan murmushi ya kalli Amina ya ce da Aisha, "Wai ita wannan sarkin jin kunyar ba ta magana ne dama can? Ko kuwa dai ni ne bana cikin waɗanda ake yi wa maganar?" Aisha ta gama sauke kulolin abincin sannan ta ɗauki tiran ta kalli Amina tana cewa, "Angon ki ne fa, don haka ki yi masa hira mai daɗi. Ni kin ga tafiya ta ma." Tana maganar ta fice daga ɗakin. Amina ta sako ta fara zuba masa abinci a plate yana kallon ta har ta gama. Sannan ta koma ta zauna tana wasa da gefen gyalanta ta ce da shi, "Ka ci abinci." Sadiq bin plate ɗin yayi da kallo sannan ya ce, "A ƙoshe nake ne." Amina ta ɗago da kallonta zuwa gare shi cike da rashin jin daɗin maganarsa. Suna haɗa ido cikin sauri ta kawar da kanta sannan ta miƙe tana cewa da shi, "Bari na fita to, idan ka ƙare cin abincin sai na dawo." Yana shafo ƙaramin gemunsa ya ce, "Kina fita ni ma zan fice." Amina ta koma ta zauna tana turo baki ya bi ta da kallon tsaf sannan ya ce da ita, "Shi wannan fushin na menene mm?" Ta dukar da fuskarta sannan ta ce, "Babu komai." Ya ɗan ja lokaci yana kallon ta sannan ya ce, "Idan kina so na ci abincin nan to ki saki fuskar ki da kyau, sannan abu na gaba na saba idan ina cin abinci ana bani labari. Saboda haka matso min da abincin nan gabana, ke ma ki zauna kusa da ni sai ki fara bani labarin kin ji?" Amina ta yi saurin kallon sa sannan ta turo baki ta ce, "Ni dai dan Allah ka ci ko ba yawa." Sadiq ya gyaɗa kai ya ce, "To labarin fa na yi misin ko?" Ta girgiza kai ya ce, "To kawo abincin nan ke ma ki zauna." Ta sunkuya ta ɗauki plate ɗin ta kai masa gabansa ta ajiye. Za ta koma inda take yayi sauran faɗin, "Zauna a nan mana." Ta zauna nesa da shi kaɗan sannan ta tankwashe ƙafafuwanta kamar mai zaman tahiya. Tare da sake lulluɓe jikinta gaba ɗaya da gyalanta da ya sako saman kafaɗarta. Ya janyo plate ɗin kuskus ɗin da ya sha kayan haɗi sai kamshi yake yi, sannan ya ce da ita, "Oya, fara bani, ke nake jira, ki bani labarinki." Amina ta kalle shi kamar bata gano me yake nufi ba. Shiko ya ɗaga mata kai alamar tabbatarwa, sannan ta fara wasa da ‘yan yatsunta tare da yin ƙasa da murya ta ce, "Sunana Amina Abubakar, ina karatu a makarantar sakandare kuma aji 5 nake. Ina zuwa makarantar Islamiyya, na yi sauka tun shekarar ta wuce, yanzu haka hadda nake yi, ina cikin hizifi na 15 ne." Sadiq ya yi shirin ɗan lokaci sannan ya ajiye cokalin da ke hannunsa ya ce, "Wow, ashe matar Sadiq Hafiza ce, masha Allah, hamdan kasiran." Da hannu ya yi mata nuni ta ɗauko jog ɗin kunun ayar da suka haɗa masa, wanda ya ji haɗin kwakwa da madara sai ƙamshin flavor ke tashi. Ta tsiyaya masa a ƙaramin kofi ta miƙa masa ya karɓa tare da hannuwanta duka. Da sauri ta janye hannuwanta a dururuce, ya kalle ta ta yi ɗan murmushi sannan ya fara kurɓar kunun ayan wanda ƙamshinsa ya gama cika masa ciki tun kafin ya sha. Daɗinsa ne ya sa ya limshe idanuwa tare da faɗin wow. Bayan ya zuƙe ya ƙara miƙo mata kofin da nufin ta ƙaro masa, cike da jin daɗi ta sake cika masa kofin, fam ta cika masa ya karɓa ya sake shanyewa, sannan ya ajiye kofin yana gyatsa tare da cewa wannan lemon ya yi min daɗi sosai, na wane kamfani ne? Amina sunne kai ta yi tana ‘yar dariya, sannan ta ɗago cikin barkwancinta da ta saba yi wa Aisha ta ce, Na Anta Aisha kamfani ne. Ta ƙare maganar cikin dariyar da ta sabace mata. Sadiq ne ya bi ta da kallo ko kiftawa babu, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Sadiq ya ga Amina kuma ya yaba sosai. Fata na kawai shine Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da zuri'a ɗayi ba. Amina ta yi saurin dunkule fuskar ta cikin cinyoyinta saboda kunyar bazatan da ya yi mata. Ya miƙe cikin karsashi da jin daɗin ganin ta fiye da yadda yake hangowa a idanuwansa. Ya ciro kuɗi rafa ɗaya 'yan 200 sababbi kal ya ajiye mata a saman kujera. Sannan ya ce, ni zan wuce. Ki shiga ciki ki sanar da su zan shigo mu gaisa. Amina ta miƙe cikin rashin kuzari za ta fita, ya ƙi barin bakin ƙofar. Ta tsaya kawai tare da sinne kai da saka ɗan yatsanta a baki tana cizon faratanta. Burge shin da ta yi ne ya sa ya ciro wayarsa ya ɗauke ta a hoto har sau biyu. Na farko tana duƙe, na biyun kuma hasken filasha ne yasa ta ɗago da nufin kallonsa ya sakar mata wani hoton. Ta rufe fuska ta raba ta gefensa tana saka takalmanta, ta yi saurin shigewa cikin gidan. Ya bi bayanta da kallo tare da sauke wata ajiyar zuciya a fili ya ce, alhamdulillah. Yana nan tsaye wani yaro kanin Amina ya zo ya ce da shi an ce ya shigo. Ya gyara zaman rigarsa ya shige cikin gidan bakinsa ɗauke da sallama. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.